Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon labarin mai taken Matar Sadiq, wanda Zainab Mustapha Dodo ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu domin jin darasin da ke cikin wannan labari. Wani matsakaicin gida ne, gidan talaka bawan Allah. Ɗakuna uku ne a jere waje ɗaya, sai wani waje da aka zagaye, da alama akwai mutum a ɓangaren. Wata kyakkyawar mata ce na hango a tsakar gida, hannunta riƙe da tsintsiya. Ita ba fara ba, ita ba baƙa ba. Irin dai tsaka-tsakin nan ce, ga hanci ga idanu, bakinta daidai, ga diri gare ta. Mazaunanta mutum zai iya ɗora kofi a kai ba tare da kofin ya faɗi ba. Sanye take cikin wata atamfa. Tana tsaye da tsintsiyar shara a hannunta. Wani mutum ne ya fito daga ɗaki, hannunsa riƙe da hula. Fari ne sol, ga hanci, yana sanye cikin wani yadi baƙi. "Wai har ka fito?" Matar ta faɗa, ya bata amsa da "Eh, yau ina son na je kasuwa da wuri. Gashi ko na so mu yi magana, amma babu komai, idan ka dawo sai mu yi." "Oke, to yayi, mu je wajen mama." Ta amsa da to tare da ajiye tsintsiyar hannunta suka nufi wani ɓangare da aka zagaye na cikin gidan. A tare suka yi sallama suka shiga cikin ɗakin. Wata dattijuwa ce zaune a saman sallaya tana jan carbi. Ganin su yasa ta saki murmushi. Bayan sun zauna, kowannen su ya gaida ta, ta amsa musu cikin sakin fuska. "Auta, har an fito?" "Eh wallahi mama, yau ina son na je kasuwa da wuri ne." "To Allah Ubangiji ya taimaka ya kawo kasuwa mai albarka." Dukkaninsu suka amsa da amin. Tashi suka yi suka fito, hannunsu sarƙe cikin na juna, har bakin ƙofa ta raka shi, ta ce, "Zuwa yaushe za ka dawo?" Ya ce, "To sai mun ga yadda yanayin kasuwar ya kasance." "Oke, to ba damuwa, ka kula min da kanka. Allah ya kai min kai lafiya, ya dawo da kai lafiya, ya kuma kawo kasuwa mai albarka." "Amin amin matata." Bakinsa ya ɗora a nata sannan ya buɗe gida ya tafi. Dawa ta yi ta ci gaba da shararta. Bayan ta gama ta nufi ɓangaren mama, bakinta ɗauke da sallama. Zama ta yi tare da faɗin "Wash", ta ɗaura kanta a saman ƙafafuwan mama. Mama ta ce sannu, ta ce, "Yauwa mama, yau me kike son a dafa ne?" "Khadija, dukkan abin da kika dafa." "A'a fa, zaɓa za ki yi gaskiya." "Mm, gaskiya ni sai kin zaɓa." Ta faɗa tare da bubbuga ƙafa irin na shagwaɓaɓɓun nan. "To ki yi mana tuwo don na kwana biyu ban ci shi ba." "To shikenan mama, Allah ni ma yau ɗin nan da son tuwon na tashi." "To kin ga shikenan, sai ki yi mana shi. Ai kuwa bara na kunce kaina sai na je na yo cefane dan babu sauran kayan haɗi." "Oke, to shikenan, kawo na kunce miki. Gashi wallahi kamar kin san bana son kunce kitso, shi yasa ma ban cika sanyi ba." "Ai dan dai kina da gashin ne shi yasa baki cika yin kitson ba. Da baki da suma dole ki je ki yi. Ko mamar mu haka take cewa wai." "Ai haka ne ma." Ta cire ɗan kwalinta sai ga gashinta ya zubo har gadon baya. Manyan kitso ne ma a kanta. Kuma ba wani daɗewa yayi ba. Mama ta karɓi tsinken ta fara kunce mata. Ta kunce mata gabaki ɗaya, ta shace mata shi, ta kame mata shi tas. Bayan sun gama ta je ta yi shirin zuwa kasuwa, ta zo ta ba mama makullin ɗaya ɗakin wanda firij ɗinta suke ciki. Dan mace ce mai son sana'a, duk unguwar ita kaɗai ke da firij, ai kuwa ko da yaushe cikin ciniki take, tana siyar da ruwa, zoɓo, kunun aya, ƙanƙarar zaƙi da dai sauransu. Kuma mace ce da bata dogara da miji sai ya bata za ta yi abu ba. A cikin kuɗinta take fitarwa ta siya, har cefanen gida ita take yi wani lokacin. Babu ruwanta, idan ya bata ta karɓa ta yi godiya, idan bai bata ba babu ruwanta, haka take yi. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa Sadiq ke ƙara ƙaunarta. Sannan tana ba wa mahaifiyarsa girmanta, su zauna su yi wasa da dariya. Wani lokacin idan ka ga suna abu, za ka rantse ka ce abokanan wasa ne. Yayyin mijinta har faɗa suke yi da mama akan irin sangartar da take mata. Sai dai abu ɗaya ne wanda yake damun mama da Sadiq, shine rashin haihuwarta. Har yanzu kusan shekaru 3 kenan da watanni, amma ko ɓari bata taɓa yi ba. Ga matar da aka yi auren su tare, maƙotansu, har ta haifi yara guda biyu, amma ita har yanzu shiru kake ji. Bayan ta kai mata makullin ta fito, ta samu abin hawa zuwa kasuwa. Cefanen ta yi mai rai da lafiya, har ta gama cefanenta ta juyo kenan suka yi karo da wata mata. "Subhanallahi. Yi haƙuri don Allah, ban ganki ba ne." Matar ta yi mata kallon sama da ƙasa tare da cewa, "Ban gane na yi haƙuri ba, saboda wawanci kina tafiya ba za ki kalli hanyar ki ba, yi haƙuri don Allah." Khadija ta sake faɗa. Tsaki ta yi ta ce, "To idan na ce ba zan haƙura ɗin ba fa?" "Yi haƙuri dai." Ta sake faɗa duk da ranta ya ɓaci, na ganin sai faman bata haƙuri take yi tana gaya mata maganar banza. Duk da ma ba laifinta ba ne, don ita ta juyo ne, ita kuma matar tana tafiya tana danna waya. "To ba zan haƙura ba," matar ta faɗa irin cikin izzar nan tare da riƙe ƙugu.
Ba za ki haƙura ba? Eh, ba zan haƙura ba. Khadija ta aje cefanen hannunta tare da cire niƙab ɗinta. Ta jefa cikin ledar, ta shaƙo wuyan matar nan, ta yarfa mata mari tare da ɗora mata wata uwar ashariya, ta ce, "Idan kika haƙura Allah bai gode ba. Banza kawai, dan ma kin samu ana baki haƙuri shine har da ƙara botsarewa. To kar Allah ya sa ki haƙura." Nan take idanun matar nan suka kawo ruwa, ga marin da ta sha, ga matsar take sha, ko kafin ka ce mai tuni mutane an zazzagaye su, ana ɓamɓare hannun Khadija amma an kasa. Wani mutum ne da yake gefe yana kallon su, musamman ma Khadija da yake kallon surar jikinta. Ya tako a hankali ya tsaya a bayan Khadija, ya zuro hannuwansa ta gaba. A yanda ya tsaya yana gogar jikinta ne. Sai kici-kicin niyyar riƙo hannuwanta yake yi wai shi ya zo raba faɗa. Khadija jin namiji a bayanta ya sa ta saki matar tare da saurin juyowa ta ɗauke shi da mari tare da faɗin, "Da aure na da igiya ta uku a kai, dan kana ɗebabban albarka zaka zo kana taɓa ni? Wallahi yanzun nan sai na kulla maka sharrin da babu uban da ya isa ya fitar da kai, ɗan iskan banza da hofi kawai asararre." Ta sake juyowa ta kalli matar wacce banda mai da numfashi babu abin da take yi. Ta ce, "Dan Allah gobe ki ƙara, banza 'yar tasha." Ta duka ta ɗauki kayanta ta yi gaba abinta. Bayan ta dawo ta fara aikinta, tana aiki ana ta zuwa siyan kaya. Duk wanda ya zo sai dai ta ce ya je ya ɗauka. Robar kuɗi na ciki, ka saka kuɗi ka ɗauka, wasu su saka wasu kuma su ƙi sakawa kuma su ɗauki kaya. Cikin ƙanƙanin lokaci ta kammala girkinta, sai ƙamshin miya ke tashi. Ta ɗauki na mama ta je ta kai mata, ta dawo ta kai sauran abincin ɗaki. Ta shiga ban ɗaki ta yi wanka, ta shirya cikin wata doguwar riga mai kyau. Bayan ta gama ba da jimawa ba, sai ga Sadiq ya dawo cin abincin rana. Ta tarbe shi irin yadda ya dace, ta kai masa ruwan wanka a ban ɗaki, ya je ya yi wanka ya fito. Ta ɗauko masa wasu kayan sannan ta kawo masa abinci. Lomar farko sai da ya rintse idanu tare da gyaɗa kai ya ce, "Allah dai ya yi miki albarka, ya ƙara miki zaƙin hannu, ki yi ta yi min irin wannan daddaɗan girkin naki." "Amin amin mijina. Yauwa, wacce maganar ce kika ce kina so mu yi?" "Dama akan maganar gadon nan ne da aka raba aka bani nawa. Shine na yi wani ɗan nazari akan me zai hana na ara maka kuɗin ka ƙara a cikin sana'a ka juya, tunda ni kaga ina da sana'a bare na ce zan ja jari." "To matar Sadiq, amma kina ganin ba matsala?" "Gaskiya ba matsala. Kin yi shawara da inna ne?" "A'a, ai wannan kuɗi na ne, ni ke da ikon yin dukkan abin da nake so da su, bare kuma na san inna za ta goyi bayana akan wannan abin." "To shikenan, Allah ya sa musu albarka." Ta amsa da amin, tare da miƙewa ta je ta buɗe wardrobe ɗinta ta ɗauko wata leda baƙa, ta zo ta zauna ta kunce ledar ta fara fito da kuɗin. "Ga su nan, 300,000 ne." "To matar Sadiq, Allah ya miki albarka, ya sa ki gama da duniyar nan lafiya, ya ƙaro mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a zamantakewar mu." Ta sake amsawa da amin. Sai da ya ci abincinsa ya ƙoshi sannan ya tashi ya wanke hannu ya yi shirin komawa kasuwa, ya ɗauki kuɗin ya sanya a aljihunsa. Ɓangaren mama ya nufa shi kaɗai ba tare da Khadija ba, ya bar ta za ta gyara wajen da ya ci abinci. Da sallama ya shigo wajenta ya gaida ta, bayan sun gaisa ya ce, "Mama, na samu sadakin, insha Allahu da na fita yanzu zan biya na kai musu." "Kai, masha Allah, Allah ya sanya albarka. Ina faɗa maka, kar ka kuskura ka bari ta san aure za ka yi, ka dai ji na faɗa maka." "Haba mama, ai ba zan bari ba." "To da ya fi kam, ni zan je." Ta yi masa a dawo lafiya. Ya amsa da amin ya fito ya wuce. Bayan ya wuce Khadija ta haɗo kayan da suka cire ta wanke. Bayan ya fito daga gidan ya kira abokinsa Usman ya sanar masa da ya samu kuɗin sadaki ya zo ya raka shi su je su kai. Usman ya tambaye shi inda ya samu kuɗin. Bai ɓoye masa ba, ya sanar masa inda ya samu kuɗin. Usman ya ce, "Kana ganin babu matsala kuwa?" "Ba matsalar komai." "To shikenan, gani nan zuwa." Ba da jimawa ba Usman ya zo suka je suka kai kuɗin. Sadiq wani farin ciki yake ji kamar wanda aka yi masa bishara da aljanna. Bayan kwanaki 2 aka saka ranar aure nan da sati ɗaya, saboda dama an daɗe ana haɗa komai, sadakin kawai ake jira. Ganin ya kawo sadaki suka ce kar a ɓata lokaci a yi a gama. Ranar Asabar bayan sallar Azahar Sadiq ya shigo tare da mai gyaran silin. Khadija na ɗaki, suka wuce suka shiga ɗaya ɗakin da ke manne da nata ɗakin, ana gyara wajen da ya huje. Khadija na ɗaki jin motsin yayi yawa ya sa ta fito ta shiga ɗaki. Gani ta yi ana gyara silin, ta riƙe ƙugu tare da karkaɗa ƙafa. Wata uwar tsawa ta dakawa mai gyaran har sai da ya kusa faɗowa daga saman katakon da yake. Hanya ta nuna masa tare da faɗin, "Fita ka bar gidan nan tun kafin na kai ga lahanta ka." Mai gyaran jikinsa na rawa ya sauko. Ganin fuskar ta babu alamun wasa, sannan da ka ganta ka ga zubin majiya ƙarfi. Shi yasa bai tsaya ɓata lokaci ba ya sauko tare da kwashe kayansa ya fito. Dubanta ta mayar ga Sadiq ta ce, "Me nake gani?"
Cikin inda inda ya fara faɗin, "Dama na ga silin ɗin ya lalace ne, shi yasa na zo na gyara shi." "Kai Sadiq, ba ƙaramar yarinya nake ba. Silin ɗin nan tun yaushe yake a haka, baka tashi gyaransa ba sai yanzu? To wallahi idan ma wata niyya ce da kai, ka cire ta daga ranka. Ke Khadija, wai ke kike aure na ne ko ne nake auren ki? Kai ka sani, sai ka bawa kanka amsa." Tana gama faɗin haka ta nufi ɗakinta. Har ta kwanta ta miƙe ta fito, ta ɗauko taɓarya da kujera mai tsawo. Ta shiga ɗakin da Sadiq ya kawo mai gyara. Hawa kujerar ta yi ta sa taɓarya tana ƙara huda silin ɗin. Duk sai da ta lalata shi sannan ta ji zuciyarta ta yi mata sanyi. Da dare ya yi ta kama ledar ɗakinta daidai wajen da ta san Sadiq zai kwanta, ta naɗe ledar ta bar wajen a zallar siminti, ta ƙara gyara gadonta ta haye. Dama in dai suka yi faɗa ba ta bari ya hau mata ledar ɗaki bare kuma gado, har ya saba da haka. Shigowa ya ɗauki babban rigarsa ya shimfiɗa a ƙasa wajen da ta naɗe ledar ya yi kwanciyarsa. Washe gari ta gama karin kumallo ta kawo masa, amma babu wanda ya ce wa ɗan uwansa komai. Ya ci abincinsa ya tashi ya je ya gaida mahaifiyarsa ya wuce. Bayan ya fita ta yi ɓangaren mama, har sun fara hira aka fara zuwa siyan kaya, dole ta koma ɓangarenta. Sadiq shirye-shiryen aurensa kawai yake yi, amma tun ta kori mai gyaran sili bai sake kirawo kowa ba, gashi lokacin aure na matsowa bai gyara ɗakin da za ta zauna ba. Ana saura kwanaki 4 aure, abokinsa Usman ya zo gidan, bayan sun gaisa ya ce, "Khadija, wani babban al'amari na shirin faruwa ba tare da sanin ki ba, wanda ni kam na ga idan har aka yi miki haka ba a yi miki adalci ba, shi yasa na zo na faɗa miki." "To baban Abba, wani irin abu ne ke shirin faruwa da har aka ɓoye min haka?" "Sadiq ne zai ƙara aure. In taƙaice miki magana, yau saura kwana 4 a ɗaura aure. Amma fa kar ki ga laifin Sadiq, mahaifiyarsa ce ta ce kada a sanar da ki." Khadija ta yi wata irin dariyar takaici wanda ba kowa ne zai gane ba. Ya ce, "Ya na ga ina faɗa miki mijinki zai ƙara aure amma kina dariya?" Ta ce, "To baban Abba, idan ban yi dariyar ba kuka kake so na yi?" Ya ce mata a'a. Ta ce, "To ka gani, ba dai aure ba, Allah ya kawo ta lafiya, ya ba su haƙuri da juna." Ya amsa da amin ya Allah, dama haka ake so. Ya yi mata sallama ya wuce. Ɗaki ta koma ta zauna ta fashe da kuka, sai da ta yi kukanta mai isar ta sannan ta tashi. Da ranar da ya zo cin abinci bata nuna masa komai ba, har suka ɗan sha soyayyar su, ta tambaye shi tana son ta je gida anjima, ya ba ta izinin zuwa. Bayan ya koma kasuwa, ta yi duk aikin da za ta yi ta shirya ta tafi gida. Ta samu mahaifiyarta a ɗaki tana kuka. Cikin ruɗewa mahaifiyarta ta ce, "Subhanallah Khadija, lafiya kuwa, menene ya faru?" Cikin shashshekar kuka take ba ta amsa da faɗin, "Inna, wai yanzu Sadiq aure zai ƙara." "To dan zai ƙara aure shine kike kuka?" "Inna, ni ba ma aurensa ba ne ya fi ɓata min rai, kamar irin na ƙin sanar da ni da basu yi ba, wai ma abin takaici mahaifiyarsa ce ta ce kar a sanar da ni." "Khadija, ki yi haƙuri, ki bar wa Allah komai, kada ki wani damu kanki, kin ji ko?" "Haba inna, yanzu a ce ko kayan faɗar kishiya ba zai yi min ba?" "Kai Khadija, ana baki kina roƙo. Tashi ki shirya mu je wajen 'yan koli ki zaɓi dukkan abin da kike so, ni zan siya miki." Ta amsa da to tare da goge hawayenta. "Yauwa, har kin sa na manta, daman Amina nake jira ta dawo daga talla. Ta je ta sanar miki idan mijinki zai bar ki ki je." "Ina kenan?" "Wajen bikin sahura mana." "Wai har bikin ya zo ne?" "Eh, gobe za a fara. Kin ga idan zai bar ki sai ki yi tafiyar ki, ki je cikin 'yan uwa, za ki manta da wani zancen auren da zai yi." "To shikenan inna, insha Allahu zan je." Zuwa suka yi ta zaɓo atamfa manya guda biyu da leshi da material guda guda, sai takalmi da sarƙa. Sannan suka dawo ta wuce gida. Bayan ta je gida ta ga dare bai yi ba, ta ɗauki kuɗi ta sake zuwa kanti ta siyo wa kanta kala 5 na atamfa da yadi. Tana dawowa ana idar da sallar magariba, haka ta je ta kai wa mai ɗinkin ta kayan kala 9, suka yi ciniki ta biya shi. Ko da ta tambayi Sadiq maganar tafiya bai hana ta ba, don har wani murna murna ta ga yana yi, ba ta ce masa komai ba ta share shi. Tun da safe ta siyo kwalin cingam sukutun don Khadija akwai ta da jama'a, ita kowa nata ne. Ta riƙa raba wa mutane tana cewa kishiya za a kawo mata, sai sun zo dannar ƙirji. Zuwa maraice suka tafi wajen bikin sahura domin ba a garin ba ne. Sadiq jiranta kawai yake ta tafi, don har ce mata yayi ta yi zamanta ta kwana a can ɗin. Ta ji daɗin hakan duk da ta san ba a banza ba. Tana wucewa ya kirawo mai gyaran aka gyara ɗakin aka yi fenti, har bakin ƙofar ta aka yi wa fentin. Khadija ana can ana shan biki ta ma manta da wani auren da mijinta zai ƙara. Ango Sadiq zumuɗi kawai yake yi ana ta shirye-shirye. Sabon ɗinkin da ya yi ya kai ɗakin mama ya ajiye kayansa a can. Khadija kuma ana gobe ɗaurin aure ta dawo. Bata iso gida ba sai da ta je ta karɓo ɗinkunanta sannan ta dawo gida. Tana zuwa ta ga an yi fenti ɗaya ɗakin kuma a rufe, da alama har an zo an yi jere. Ta ga har da ƙofar ta aka sake wa fenti, ta yatsa na fuska tare da faɗin, "Aikin banza yi wa kare wanka, don a ce an mun gwaninta ko?"
Da ka sani ma ka bar min kayana a haka. Ta faɗa tare da jin tsaki ta wuce ɗakinta. Wata akwati ta ɗauko ta buɗe, tufafi ne a ciki kala huɗu sababbi waɗanda Sadiq ya taɓa ɗinka mata bata saka ba, ga waɗanda Inna ta yi mata kala huɗu. Ga kuma waɗanda ta yi kala biyar, sannan ga ƙananan kayan da ta siyo a garin da ta je tare da turarruka masu daɗin ƙamshi. Sai ta gyara kayanta sannan ta fito ta je ɓangaren mama suka gaisa, ta bata kayan biki, ta dawo ɓangarenta. Yanzu ɗan hiran da suke yi ma duka ta rage. Washe garin ɗaurin aure tun da safe Sadiq ke ta zarya a filin gidan, ya rasa ta yadda zai tunkari Khadija da maganar auren nan. Wata zuciyar na faɗin ya je, wata kuma na faɗin kar ya je. Haka dai ya daure ya shiga ɗakin ya tarar da ita a zaune. Gyaran murya yayi tare da faɗin, "Khadija, ina son mu yi magana." Wani kallo ta yi masa tare da faɗin, "Ina jin ka." "Ina son na faɗa miki yau ɗin nan za a ɗaura min aure." Dagowa ta yi tare da kallonsa ta saki wani murmushin takaici ta ce, "Ina taya ka murna mijina, Allah ya baka ikon yin adalci a tsakaninmu, Allah ya kau da sharrin shaiɗan." Sadiq wani irin kalar mamaki yake mata tare da nazarin maganganunta, ya numfasa tare da faɗin, "Na gode mamata, Allah ya miki albarka." "Amin, ka tashi ka je ka shirya, kar lokaci ya ƙure a tsaya jiran ango." Ya ce, "Haka ne fa, bara na je na ɗauko kayan a wajen mama." Ya tashi ya fice ya bata tana kallonsa. Ta ce, "Wato ma kayan ba za a ajiye su a nan ba, ka ji rashin gaskiya." Zuwa ya ɗauko kayansa ya shirya cikin wata shadda fara, babbar riga ta sha ado. Sai kuma hularsa mai kyau da takalmi kusan kala ɗaya. Haka ya fito, Khadija ta tsare shi da idanu, ganin irin kyawun da ya yi mata. "Tabarakallah masha Allah, mijina, wai ka ma kalli kanka a madubi kuwa, kaga irin kyawun da kai? Masha Allah, Allah na gode maka. Allah ko matata, ƙwarai kuwa, wallahi kayi kyau sosai." Ya ce, "Yawwa, na ce kaɗan bani wani abu mana wanda zan yi wa mutane na girki." "Wallahi ko sisi bani da shi, ki yi haƙuri." "To shikenan, Allah ya hore." Ya amsa mata da amin, sai na dawo. Bayan ya fita ta kira Inna a waya tana kuka, ta faɗa mata har da kuɗin abincin da za ta dafa wa mutanen ta yaƙi bata, wai ya ce ba shi da shi. Inna ta yi murmushi irin nasu na manya tare da faɗin, "Wallahi ƙarya ce kawai ya ce ba shi da kuɗi, kawai dai baya son ya baki ne, amma kar ki damu, zan sa a dafa muku abinci a nan, Amina sai ta kawo muku." Ta ce, "Shikenan Inna, na gode ƙwarai, kar fa ki sanya damuwa a zuciyarki ta zo ta yi miki illa." "A'a, babu ruwana Inna." "Yawwa, haka nake son je kin ji ko, ki jira ya Amina sai ta zo." Ta amsa da to. Ko da aka ce ƙarfe 10 gayyatar Khadija an fara zuwa, ta ja wanka ko amaryar albarka, duk inda ta wulga kamshi ne ke tashi. Mutane zuwa kawai suke yi, zuwa 12 aka kawo abinci a manya-manyan kuloli guda uku da botukai da ake zuba zoɓo. Kulolin ɗaya dambu ne, ɗaya kuma jalof ɗin shinkafa, ɗayan kuma jalof ɗin taliya da makaroni. Khadija ta sa aka kirawo musu masu kiɗa, haka aka yi ta buga ganga aka sha rawa sosai kamar ba gobe. Khadija ta yi mutane sosai, don ko ango baya nuna mata jama'a ba. An ci an sha an watse. Ƙawayenta guda biyu ne suka rage, sun ce sai an kawo amarya za su tafi. Kafin a kawo amarya ta sake yin wani wankan, ta haɗe cikin material ɗinta mai shegen kyau. Ƙarfe 10 da 'yan mintuna aka kawo amarya. Abokanan ango suka yi suka yi akan amarya ta taso su je ɗakin uwar gida su gaisa, amma ta ƙi. Ganin haka yasa aka ce ɗaya daga cikin abokanan ango su je su bawa Khadija haƙuri tunda ta ƙi zuwa. Usman ne ya je ya same ta tare da faɗin, "Uwar gida ran gida, da Allah ki yi haƙuri da 'yar ƙanwar nan taki. Ta ce ba za ta zo ba, amma na san ai dole za ku haɗu." "Au, haka ta faɗa?" Khadijan ta tambaya. "Eh wallahi haka ta ce." "Ok, babu matsala, mu je ɗakin nata. Ai duka mawada baya hana ka taso da tsawonka." Haka suka nufi ɗakin fuskar ta ɗauke da murmushi, ƙawayen amarya da abokanan ango su ne a ɗakin. Ta shiga bakin ta ɗauke da sallama. "Amarya ta sha ƙanshi," Khadija ta faɗa, duka ɗakin aka ɗauki dariya. Sadiq da tunda ta shigo ya kafe ta da idanu ganin irin kyawun da ta yi, ko shakka babu ta fi amarya haɗewa. "Muga fuskar amaryar," ta faɗa ta ɗaga mayafin amarya ta leƙa fuskarta. "A'a, wai dama ke ce?" ta faɗa don ta san yarinyar 'yar unguwarsu ce. "Kai masha Allah, gaskiya mijina kayi dace. To Allah ya kawo 'yan biyu kwanan fari." Duka ɗakin aka ɗauki shewa suna ta dariya. Ƙawayen amarya suna ta murna ganin ta samu abokiyar zaman da babu ruwanta, ga ta da sa mutane nishaɗi. Khadija ta mayar da dubanta ga Sadiq tare da faɗin, "To mai gayya, idan ka gama ina neman ka a ɗaki." Jin ta faɗi haka sai da gabansa ya faɗi, haka dai ya daure tare da faɗin, "To shikenan insha Allah." Ta fito ta nufi ɗakinta.
Ƙawayen amarya suka wuce, abokanan ango kawai suka rage, su ma har sun kama hanya suka fita. Sadiq ya dakatar da su da faɗin, "Ni wallahi lamarin Khadija ya fara bani tsoro. Ku duba fa ku gani, wacce na sani da kishin tsiya, amma a ce tunda aka yi auren nan babu abin da ta yi wanda za a ce na kishi ne. Anya kuwa ku kuna ganin babu matsala? Wallahi ni ma al'amarin nan ya bani mamaki." Ballo ya faɗa yana kallon ango. "To ba ta ce tana neman ka ba, ko ka je ne?" Usman ya tambaya. "A'a, ban je ba, ku jira ni na je na dawo." Ya kama hanya ya yi ɗakinta. A kwance ya same ta ta yi rashe-rashe a saman gado. Ganinsa ya sa ta tashi zaune tana kallon sa tare da faɗin, "Sannu adali uban adalai. Khadija, me kuma na yi?" Ya faɗa cikin ƙasa-ƙasa da murya. "Au, har tambaya ta ma kake yi? Don Allah ki yi haƙuri." "Haƙuri dama ai sai an gama cutar da kai sannan za a baka shi ko?" Miƙewa ta yi tsaye, ya yi saurin ja da baya kaɗan. Ta sa hannu ta cakumo wuyan rigarsa tare da faɗin, "Macuci, mayaudari, wai Sadiq har ni zaka cuta, na baka kuɗi ka ƙara a jarinka sai ka rasa da me zaka saka min sai da kishiya ko? Saboda kana macuci ko? Har da 'yan kayan da ake bawa mata idan za a ƙara aure baka bani ba. Na haƙura na ƙyale ka, na ce ka bani kuɗi na yi wa mutane na abinci, shi ma ka hana ni kace baka da shi, amma ai ka sa an dafa maka abincin 'yan ɗaurin aure ko? Macuci kawai." Ta faɗa tare da ƙara shakar wuyan rigarsa. "Don Allah ki yi haƙuri, na san ban kyauta ba, ki yafe min." Wani irin ƙarfi ta ji ya zo mata, sai ta daidaita rigar biyu ta ja ta har ƙasa ta raba ta gida biyu. Allah sarki Sadiq, sabon ɗinkin da ya yi an masa fata-fata. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai ka biyo ma shiri na gaba.